Ya jikin patient ɗin naki?
Patient ɗina ya samu sauƙi kam, don har ya fara magana ma kaɗan kaɗan, ya fara cin abinci.
To alhamdulillah. Sai ki ƙara ƙoƙari sosai.
Dakta, ya za a yi ne na samu ainihin hoton budurwar shi wacce ta ɓace?
Hoton tsohuwar matar shi?
Eh.
Hoton matar tashi? Kai, wallahi ba ni da shi, kuma gaskiya ban san yadda za a yi a samu ba. Ban san yadda za a samu ba.
Ok to, dakta, na gode. Zan koma bakin aiki don akwai abubuwan da ban ƙarasa ba.
Sannu ko?
Ka tashi min a gabana. Mugu kawai, azzalumi mai halin dabbobi. Ai ba mari na za ka yi ba, kashe ni za ka yi kamar yadda ka saba kashe mutane a idon duniya. Kuma ka kashe a gabana.
Ki a hankali. Ba kowace iriyar magana zuciya ta ke ɗauka ba.
Ka cuce ni. Ka lalata min rayuwa na.
Suliat, ina Hajiya?
Hajiya ta tafi Dubai last week.
Amina ta dawo?
Wai kai har yanzu kana zaton Amina za ta dawo ne? Amina kan ta hallaka.
What?
Domin shekara ba wata ba ne ko sati. Kwarai kuwa, Amina kan ta hallaka. Domin daga ɓacewarta zuwa yau, ko tana raye ma ta lalace.
Ke, ke, dakata!
In ma ka ganta Sha'awan ganin ta ba.
Ki dakata! Ki dakata nake!
Labarin ta ba. Tun daga ni ma sai a warware wancan zancen. Na san Anti Abu ma za ta goyi bayan haka.
Ki tsaya, bari in faɗa miki. Duk yadda Amina ta kai da lalacewa, ta fiye minki. Nurse, ki dube ta fa. Yarta nake aure. Amma don tsabar mugunta irin nata, burinta a ranta in rabu da ita, in aure ta. Bari in gaya miki, daga nan daji zan shiga neman farin ciki na. Tunda cikin daji ta ɓace suna nemo ta.
Baka gama samun lafiya ba, ka ce za ka shiga daji yanzu. Ka bari sai ka warke.
Nurse, ya zama wajibi in shiga daji neman matata.
To yanzu idan ka shiga daji, ta ina ka san za ka ganta? Bayan dajin da yawa yake, ga ɗimbin haɗarurruka a ciki, ga masifa. Don Allah ka bari Hajiya ta dawo.
Hajiya, ai da ta damu da ni, da ba ta yi tafiya ba.
Ka daina faɗa haka, Hajiya ta damu da jikinka. Jikin naka ne ya tsorata da yawa, shi ne ta fita ta je ta nemo abin da za a maka magani.
Haba nurse, ta ya za a yi duk abun da na tara na mallaka a ce a ɗan jinyar da na yi bai wuce a ƙirga kwanakin ba a ce sun ƙare har ta tafi neman wani kuɗi?
Sadiq, wata 13 kenan baka cikin hayyacinka ba tare da ka san inda kake ba.
Wata na 9 kenan a gidan nan, ina kula da kai da na zo daga baya ma kenan.
Yanzu kuna nufin Amina shekaranta 1 tana daji a can tana cikin wani hali, kuma ina nan a gida a kwance?
Wannan ba
To ya zama wajibi in je neme ta. Ina alƙawarin da na ɗauka mata, zan zama mata gata ko tana nan ko ba ta nan. Ina alƙawarin da na ɗauka mata cewa zan share mata ƙwallon maraici a cikin idonta. Ina alƙawarin da na mata zan samar mata 'yancinta, zan share mata kwallarta na maraici. Kinga, ya zama wajibi in nemo ta.
Sadiq, Sadiq, Sadiq.
Lafiya na ganki wannan lokacin?
Ina lafiya, doctor.
Kada da ke ce min jikin patient ɗin naki
Ba ɗaya.
To me ya faru?
Patient ɗina ya samu sauƙi a lokacin da ake buƙata ne kuma ya ɗora min cutar da bata da magani.
Ah, Kada da yake ce min ya samu sauƙi, da ya samu sauƙin ya ce baya son ki kuma.
Haka kuma domin furcinsa da ya fara a cikin hayyacinsa ambaton tsohuwar matar.
Ah, to an dai wannan ne kada ya ɗiga miki hankali ai. Ina zai ganta ma?
Dole hankali na ya tashi domin yanzu ya tafi daji neman ta.
Ya tafi ina?
Daji.
Ki yi haƙuri, sannu. Ki yi haƙuri. Sannu baiwa Allah.
Wayo Allah,
Ki yi haƙuri.
Wayo Allah, likita zan mutu. Wayo Allah. Wayo cikina, wayo Allah. Wayo Allah.
Yi haƙuri, nan waɗin maza ba sa shiga.
Ke ba ta sace ba.
Ka yi haƙuri, dokan asibiti.
Abin da ke so da kai, ka sa ido. Kar ka bar wata alaƙa ta shaƙu tsakanin ta da wannan nasu. Ba yarda da ita ba.
Wayo Allah. Wayo Allah na. Wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah. Wayo. Wayo Allah. Wayo.
Matarka uban me zai kawo ta nan cikin jejin, ba za ka neme ta a cikin gari ba? Eh? Ina Amina nan?
Ya na gan ku biyu?
Ai an samu matsala ne.
Matsala kuma?
Ita zubar da jini sosai sakamakon jimawa da ta yi tana naƙuda. Tana buƙatar jini da gaggawa.
Ai kawai ki ba mu ita wata haka.
Haba malam, ya za a yi mata na cikin jinya ku zo ku ɗauke ta bayan kun san jini take da buƙatar ƙari?
Ban fahimce ki ba.
Ai ba za ka taɓa fahimta ta ba.
Amina! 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 Amina!
Ya za ka shigo cikin jeji kana mana ihu kana kiran Amina?
Matata nake nema.
Matarka uban me zai kawo ta nan cikin jejin, ba za ka neme ta a cikin gari ba? Eh? Ina Amina nan? Ka shigo jeji Kai!
Amina!
Waye baban yaro?
Eh, ga nan.
Congrats, matarka ta haihu ta samu namiji.
Ha, alhamdulillah. To kwaso mana su mu tafi.
Haka ake yi? Tukunna yanzu ko farfadowa ba ta yi ba.
Eh?
Dr. Fatima.
A'a, yau ke ta ofis ɗin namu kuma?
Wallahi kuwa.
To me ke tafe da ke?
Wallahi an samu matsala ne in gaya miki. Na karɓi aihuwa ne ɗazu kuma sai nake ganin kamar tana da taɓin hankali. Ko za ki iya zuwa mu je mu ganta?
To yanzu tana ina ne?
Tana leburu.
Okay, to bari mu je to. Wannan haihuwar ita ce haihuwar ki ta farko. Bai kamata a ce kin yi kuka ba. Godiya ya kamata ki wa Allah da kika sauka lafiya.
Da wannan cikin gara ɓarewarsa da wannan ɗa da rayuwana gara.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ina ne ma?
Ka je na
To, shikenan.
Allah kar ku jima fa, muna jiran ku. Abin da nake so da ke, ki ɗauki wannan baiwar Allah ki kai ta gidanmu. Zan kira Dr. Usman, zan sanar da shi duk abin da yake da akwai, ke ma zan sanar da ke. Baiwar Allah, ki tashi mu je, don bana so ina mutanen su zo su tare da mu a nan. Haba malam, ya za a yi mata na cikin jinya ku zo ku ɗauke ta bayan kun san jini take da buƙatar ƙari?
Ban fahimce ki ba.
Ai ba za ka taɓa fahimta ta ba.
Kina nufin ki ce mini ba ta nan kenan?
Oho.
Mu je mu duba.
Malam, kar ka raina mun hankali mana. Matar da kuma magana ba ta iya yi za ta fita da kanta ne? Wato kun ga mun fita shine kuka biyo baya kuka ɗauke ta, shine za ku zo ku tayar mana da hankali? To ba a nan ba.
Ina zuwa, barin jin gaya oga.
Je ka gaya mun.
Oga, an yanka ta tashi.
Mutuwa ta yi?
A'a.
To mai faru?
Oga, asirinmu da yake da tonuwa. Domin kuwa ta gudu.
Ta gudu? Kana nufin amaryata ta gudu? In zauna ban da mata kenan?
To, oga, ba gara ma haka ba. Mu je mu ci gaba da business ɗinmu ko mu nemi kuɗinmu. Auren nan dole ne?
Ka yadda ko baka yadda ba. Wannan nasu ɗin ita ta yi silar guduwar wannan matattawa. Lokacin ta ce mu je mu kawo jini, ba jini take buƙata ba. Tana neman chance ne. Ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka jawo ta zuwa mota. Ina jiran ka a mota.
Okay, sir.
Amma yanzu kawai ki shigo daga ciki, sai in kirawo gwaggwanta, sai ta miki bayani yadda abubuwa suka faru ko?
La, ba sai na shigo ba, amma me yasa ba ku zo da mace ɗaya wanda za ta dinga kula muku da ita ba?
Idan ka motsa zan harbe ka. Idan kuma ka bari kowa ya fahimci abin da ake ciki, zan kashe.
Dije yarinya ce wadda take da tarin farin jini, ba wai a wajen ɗiya maza ba, har a cikin 'yan uwanta mata. Arɗo shi ne uba a wajen Dije, shi ba sarki ba, amma ya samu sunan sarakai a cikin yankinsu sakamakon zamowarsa uba a wajen Dije. Dije takan samu gayyata a wurare daban-daban na tarin hidimomi, sannan takan saki jiki a wajen hidimar bakin gwargwado domin tabbatar da farin ciki a cikin zukatan masu gayyata. Karamci, don haka duk irin karamcin da Dije ke samu a wajen 'yan uwanta mata, haka shi ma mahaifin Dije, cewa da Harɗo, yakan samu wannan tarin karamci. Abin tambaya a nan shine, menene sirrin wannan ɗaukaka a wajen wannan yarinya Dije? Amsar da ta gagara samu kenan har daga bakin Dije. Amma masu iya magana na cewa idan ka tsare bakin rami, idan baka ga abin da shiga ba, tabbas za ka ga abin da zai fito. Waiwaye adon tafiya.
Duka alfijir idan ya fito, haske ke nuna, amma duk lokacin da zai wuce, duhu ne ke saukowa. Ki kanki da shi ne zuciyarki take koyi.
Me wannan magana take nufi, abokin rayuwata?
Tunda muka zo wannan nahiya, farin cikinki baya wanzuwa sai a idaniyata. A duk lokacin da zan hango ki da nisan tahiya, ina gane duhu ne kwance a cikin zuciyarki, ba haske ba.
Kar ka damu da wannan duhun, domin ba zai taɓa mai da kai baƙi ba.
To wannan shine kaɗan daga sirrin ahalin wannan yarinya Dije.
Na gaji da zama a wannan nahiyar. Ba don kalar bambancin wata ba ko na halitta. Sai don gudun kar su mai da mu makasa. Abin da ya kasance ba aikinmu ba ne ba. Abin da duk ake biya da sunan barazana, idan ya rasa hanyar tsira, a kanka ne zai dawo. Mu koma nahiyarmu domin can ne inda 'yancinmu yake. Diba ka ga girman dajin nan. Amma ina mazauninsu yake? Duka an kashe su, wasu kuma an tura su inda ba za su iya rayuwa ba. Bil'adama, ko ka gudu ne domin nisanta shi, shi zai bi ka. Sannu a hankali, mu da su mun koma maƙiya kuma makasan juna. Sun koyar da mu kuma mun iya. Wasunsu na kashe mu ba don su ci mu ba, mu ma kuma mu kashe su ba don mu ci su ba. Me hikimar yin haka?
Ni ina son zama a wannan nahiyar. Ko can muka koma, maciji bai da masauki wanda ya wuce daji. A inda muke, dukkanmu mun kasance ƙwari ne ba magabata. Duka wanda ya ƙarfin wani, burin ya shine ya mayar da kai abincin shi. Nan ga kuma wani kalar ƙwaro kika gani da zai zame miki barazana?
A nahiyarmu duk ƙwarin da ya fi ƙarfin wani zai kashe ka ne domin ya mayar da kai abincinsa. Amma a wannan nahiyar kuwa ana kashe ƙwari ne ba don a yi amfani da su ba. Ta yaya za ka ga ƙwaro kamar yadda kake tunani?
Mu macizai ne, ko ba mu cizon kowa. Kallon macijata ake mu. Tsalle ɗaya yana iya kai ka rijiya. Idan kana buƙatar ka hito, dubu ma ba zai hiddo ka ba. Waɗansu ne daga cikin jinsinmu suka ja mu wannan.
Ni ka daina kira na macijiya tunda bana cutar da kowa. Ban ga dalilin da zaka kira ni da sunan abin tsoro ba. Ni sunana.
Kar ki furta. Ai gaya sunanki zai zame miki kuskure. Amma da sannu za ki fahimta.
Ni ba na son na rasa ka domin hakan zai sa in mutu cikin baƙin ciki.
Ni ma haka. Wannan dalilin ne sa muka baro nahiyarmu domin ba na son ki mutu ki bar ni. Hakan zai sanya ni in yi mutuwar baƙin ciki. Ji nake kamar rai ɗaya ne muke da shi. Duka wanda zai silan raba ni da ke, ai zai yi silan raba ahalinsa ne da wannan duniya.
Ka daina cewa haka nan, wani baya ɗaukar hukuncin wani. Duka abin da ka yi shi ne za a yi maka. Idan ka zama mai haƙuri, ko da na mutu ina tare da kai. Idan kuma ka fijire, to ka nisanta kanka daga gare ni.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yi. A wannan nahiyar Kullum rayuwarmu cikin barazana take. Ko baka je gidan wani ba, kai sai an je gidanka. Maciji, maciji. Abin da ake faɗa kenan da zarar an ga ɗaya mu ya gitta. Jin wannan kalmar nake kamar ana ambaton mutuwata. Da kisa nake, da ban ƙyale mai kirana da wannan sunan ba.
Babu abin da zai samun ki, ‘yar uwata. Ke ce abokiyar rayuwata. Kamar ina ji, muna amfani da rai ɗaya ne. Ni ina garkuwarki ne. Ki sanya yaƙini a cikin zuciyarki.
Maciji, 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 maciji,
Mutum
mutum ne, maciji ne, maciji, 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 maciji.
Domin ci gaba da.